لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 4 ga watan 6 shekara ta 1438 hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 13 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Siratin Rasul na Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabata wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan bil Waqf Islami, Kano, Nigeria. Idan yan uwa ba su manta ba, muna kan gabar bayani akan mubaya'a da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu, albai'atul aqabatul ula wasaniya, bai'atul aqabatul ula wasaniya, mubaya'a da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan wuri da ake ce da shi al-aqaba, da irin mutanen da suka zo, da irin abin da ya biyo baya, shimfiɗa dangane da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na komawarsa Madina. Imam Ibn Kasir yake cewa za ku iya tuna mun tsaya ne a daidai inda ake ba da labarin wannan bawan Allah wadda ya zo ya yi wa manzan Allah mubaya, Amr bin Sabit ibn Waqsh, wanda jinkirin ya musulunta, wato ba da wuri ba, ya yi jinkiri wajen musulunta din sai ranar Uhud. A ranar ya musulunta, a ranar aka tafi yaƙin Uhud da shi, a ranar aka kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amila qalilan wa ujira kathira, yayi aiki kaɗan kuma amma ya samu lada mai tarin yawa. Haka Allah yake zaɓen wasu bayinsa, wasu su ta fama shekaru ana ta fama ba a samu ladan ba. Wani kuma zaka ga yanzu ya shiga musuluncin bai daɗe ba sai ya mutu. Kwanan nan wani bawan Allah anan shi ma ya zo irin wannan abin ya same shi, ya zo ya musulunta a nan hanan ya musulunta. Yana musulunta ana ba shi kalmar ya hau mota zai yi tafiya, a ranar ya ji haɗari ya mutu. Wani ma nan a Rijiyar Zaki, masallacin mu na can Rijiyar Zaki, shi ma ya zo tun da yamma ya ta yawo a kewayen masallacin, kafiri ne duk an gan shi yana so ya musulunta din, sai ya zo ya kwanta ma a gindin masallacin haka. Ana ta mamaki me ya kwantar da shi haka, ashe ya gaji ne kuma lafiyarsa kalau. Ya shiga aka ba shi kalma ya musulunta. Ya fito fa, ya fito zai tafi gida ko zai tafi wajen harkarsa, a hanya ya mutu. Yana cikin tafiya mutane sun gan shi kawai ya faɗi, kamar tuntube kawai sai ya faɗi ya mutu. Bai taɓa yin sallah ba ko ɗaya. To wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana wato shi Allah lamarinsa daban ne. Ka dage da roƙon Allah, Allah ya baka rahamarsa, kuma ba komai ba ne ɗan uwa, zai iya ɗauka ya baka, bai zai ragu da komai ba. Kamar yadda idan bai baka rahamar ba, in ya hana ka ba zai karu da komai ba. So kenan abin da ake da buƙata, mu matsi janibin Ubangiji, mu yawaita neman dace da taufiki da rahama, wallahi wata ran zai karɓa. Saboda da ku dai muke karantawa, ana ba da labarin lahiran na abin da ke faruwa a cikin, ba daɗi fa, ba daɗi, ba daɗi. Bil munasaba na manta akwai wani bawan Allah, Alhaji Dalhatu, da Allah ya masa rasuwa. ‘Ya'yansa muna tare su a nan yanzu nan muna da muka yi sallah da su, ana buƙata a taimaka masa da addu'a. Da daddaren nan ya rasu, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa ya sa dan aljanna ne. Yan uwa muna tare da su cikin ɗaliban masallaci, ‘ya'yansa ne suka ce a gaya muku yi masa addu'a. To haka rayuwa take, wannan ya tafi, wannan ya dawo.
Wani ya tafi yau kuma yanzu wata tana asibiti, yanzu tana naƙuda za ta haifi wani. Haka ake yi. Shi yasa za ga duk mutuwan da ake sai ga duniyar kuma ba ta raguwa, saboda lissafi ne Ubangiji ya riga ya tsara. To irin wannan taufiƙin sai kaga kana buƙatar ka same shi, sai kaga kayi wani aiki na alheri kawai Allah ya ɗauki ranka, ka mutu kuma ka shiga aljanna. To babu tashin hankali mutum ya gama wannan wahalar rayuwar, wannan rayuwar da ba ta da daɗin, wallahi malam ka zo ka mutu kuma ka shiga wuta. To wannan ai bai yi ba, abin bai yi ba. So jama'a mu daɗa kusantar Ubangiji, mu yi masa abin da yake so, mu nisanci abin da baya so, mu yi haƙuri da rayuwa, mu yi haƙuri da abin da muke so Allah baya so, mu yi haƙuri abin da muke son sa amma Allah baya son sa, to mu haƙura mu bar shi. Mu yi ƙoƙari mu aikata abin da shi yake so ko da ran mu baya so, ko da gangan jikin mu baya so. Yanzu misali, Allah yana so a rinka tashi da daddare ana sallah. Allah yana so mutum ya tashi ya gana da shi ya yi sallah, yana so, ya faɗa. To amma gangan jikinmu baya so. Mutum zai ga yana cikin bacci mai daɗi ya yanke, ya yi je ya yi alwala, ya kabbara sallah, ba wanda yake ganinsa. Wataƙila matarsa ma bata san yana yi ba. Kai, ba kowa ne zai iya yi ba. Ka san zuciya ta kusan ta yi abin da a ga tana yi. To bayin Allah su ne waɗanda suke sakuwa cikin dare a ɗakunansu, a ɗakunansu. Wannan ƙiyamun lailan duk wanda Allah ya taimake shi ya lazimci ƙiyamun laila baya fashi, insha Allah da wahala kaga bai cika da imani ba. To amma zukatan mu ba sa so, mun fi son mu huta. Yanzu wani haka yana kwance a katifarsa bai sallah asuba ba, amma dukan mu da ni da ku ɗin nan daga ganin fuskar mu da bacci muka fito, muka haƙura da wannan baccin, muka ce bari mu zo mu gana da Ubangiji. To shine wannan ka aikata abin da Allah yake son sa ko da gangan jikinka baya so, ka tursasa jikinka kai wannan abun. To shine ake samun tawfiki da rahama da Ubangiji. Allah ya sa muna da cikin masu dacewa. Haka aka yi. Malam ya ce wa kasura al-islamu bil Madina wa zahara thumma, aw mun karanta wannan ko har sai muka zo ya ce wa hadara al-Abbas amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musiqan mu'akkidan lil bai'ati ma annahu kana ba'du ala dini qaumi. An zo za a yi wannan mubaya, Abbas baffan annabi, mubayan nan shine nuna cappa da nuna amincewa, ya Rasulullah muna tare da kai, za mu taimaka wa addininka, duk inda ka shiga za mu shiga, kamar yadda muka yi ta karantawa da ku. Baffan annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji mutanen Madina sun zo za su yi wa manzon Allah mubaya'a, duk da cewa shi din ba musulmi ba ne a wannan lokacin, sai ya ce bari in zo in halarci abin da mutanen Madina suke so su yi na mubaya'a wa Muhammadu dan dan uwana. Shi ya zo ne a babin dan uwantaka, kar su zo su masa mubaya'a su masa shigo shigo ba zurfi, in ji ka'idoji da sharuɗan da za a kafa musu. In kun a wata riwaya da aka zo za mu zo mu karanta da ku yanzu, da aka zo ya ce to gashi nan in kun ga za ku iya riƙe shi bismillah, idan ba za ku iya riƙe shi ba ku ƙyale mana shi a Makka. Ka duba ba musulmi ba ne ba Abbas. To shine abin zai baka mamaki, yaya aka yi ba musulmi kuma an ce za mu baya kuma bari ya zo ya halatta. Eh, wannan babin jini ne, jini ya bi, ya ce bari ya je wajen dan uwansa ya ga me za a yi. Shi din dai bai musulunta ba, duk suka zo suka yi mubaya, ya zuba ido ya ji kuma me za a faɗa. Da aka zo ma shi ya fara yin magana ma, kuma annabi ya ƙyale shi ya yi magana, sannan manzo Allah ya zo ya dora, wanda za mu zo mu faɗi yanzu meye annabi ya gaya musu da suka yi masa mubaya'a din insha Allah. To shine ya ce waqtar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhum tilka al-laila 12 naqiban wa hum. Manzo Allah ya zabi a cikin su a wannan dare da aka yi wannan mubaya'an, sai ya zabi manya-manya jagorori a cikin su mutum 12 su zama wakilan musulunci wanda za su koma Madina su je su ta da'awa. Kar ku manta har yanzu ba a yi hijira aka tafi Madinan nan ba, yanzu yana kafa Madinan ne, kamar gida ne kafin ka tare ka gina ɗakuna, ka gyara, ka yi fenti, ka yi duk abin da ya kamata, ka tanadi kayan abinci, kayan kicin, kayan mai, ta yadda idan ka sauka za ka samu sauƙin zama. To haka annabi ya yi wa Madina kafin ya je ta.
Nan a Makka ana ta gasa su suna wahala, can kuma yana shiri a bayan ƙasa. Haka ake so musulmi ya zama yana da focus, zurfin tunani da lura. Ba wai kawai mutum ya tsaya dinkin a tunaninka kullum na yanzu ne ba, ba a son haka. Ka rinka tunani irin na gobe, me zai faru? Dan yanzu kana lafiya, to ka ɗauka gobe zai zo baka da lafiya, me ya kamata kai? Annabi ya zaɓe su, ga sunan mutane manya-manya, Asad ibn Zurara ibn Uds, da Sa'ad ibn Rabi ibn Amr, da Abdullahi ibn Rawaha ibn Sa'alabata ibn Imr al-Qais, da Rafi ibn Malik al-Ajlani, da Albara ibn Ma'rur ibn Sakhr ibn Khansa, da Abdullahi ibn Amr ibn Haram, wa huwa walidu Jabir, wannan baban Jabir ne. Wa kana qad aslama tilka al-laila, a wannan daren ma shi ya musulunta ma. Kaga waɗancan ai sun musulunta ne suka zo su daɗa nuna cewa muna tare da kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan daren baban Jabir yar musulunta. Kun tuna baban Jabir da muka karanta ko wannan dattijon bawan Allah da aka zo bayan an yi shekaru an binne shi a kabarinsa, da aka kashe shi ya yi shahada, aka binne shi bayan shekaru, ruwan sama ya zo ya bi ta kabarurkan mutane. Sai aka je aka ce wa Jabir fa akwai alamar cewa ruwan sama ya bi ta kabarin mahaifinka, amma a je a duba. Da ya je ya duba shi malam, yadda suka sa shi a likafanin nan yadda yake bai canja ba, yanda yake bai canja ba. Ya ce gashi nan yana murmushi, shekaru ba a ji wasu bayan Allah malam, yanda aka kwantar da shi daidai da tsutsa ba ta cinye shi ba. Allah ya tsare masa likafanin ma. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Wa Sa'ad ibn Ubada ibn Dulaim, da kuma Al-Munzir ibn Amr ibn Khunais, da Ubada ibn Samit. Waɗannan fa haula tis'atun min al-Khazraj, dukkan su gaba ɗayan su daga kabilar Khazraj ne. To daga cikin al-Aus kuma akwai salasa, mutum uku, wahum Usaid bin al-Hudayr ibn Simak, da kuma Sa'ad ibn Khaisamata ibn al-Haris, da kuma Rifa'a ibn al-Munzir ibn Zubair. Wasu wakila suka ce bal Abul Haytham ibn Tayyihan makanahu, maimakon wannan Rifa'a din Abul Haytham ibn Tayyihan ne a matsayin shi. Summa nasu ba da sannan sauran mutane. Wannan mubaya Ibn Ishaq ya ruwaito ta a cikin littafinsa na sira, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito da Imam Tabarani da Imam Al-Baihaqi cikin Dalailun Nubuwa da Ibn Hisham, har yanzu Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, duk sun ruwaito. Allah musu rahama. Yace wal mar'atani huma, akwai mata guda biyu, Ummu Umara ita ce Nusaiba bintu Ka'ab ibn Amr, wacce allati qatala Musailamatu ibn al-Musailamatu ibnaha, wanda Musailama shine ya kashe ɗanta, Musailamatul Kazzab, wannan wanda ya da'awar annabta ya kashe mata ɗa, shine Habib ibn Zaid ibn Asim ibn Ka'ab. Sai kuma Asma bintu Amr ibn Adi ibn Nabi. Waɗannan su ne matan da su ma haddasu aka yi wannan mubaya. Ya ce falamma tammat hadhihi albay'atu ista'adhanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yamilu ala ahli al-aqabati falam ya'dhan lahum fi dhalika. Malam, ana gama mubaya'ar, a wurin da aka yi mubayar akwai kafirai a kewaye da su a nan Aqaba din akwai kafirai. Sai suka ce ya Rasulullahi, tunda mun yi mubaya yanzu ka yadda da mu, mun amintu da kai, za mu yi wa addinin Allah aiki, ka ba mu dama mu yi maganin waɗannan mutanen, waɗannan kafiran da suke hana a yi addini. Ka ji fa kuna baƙi, ku da ku zo ku yi mubaya'a ku koma. Suka ce a ba su dama su bubbuge su tukunna. Annabi ya ce a'a, ya ce a'a, a yi haƙuri. Bal adina lil muslimina ba'daha min ahli Makkah fil hijrati ila al Madina. Bayan wannan mubaya'an da aka yi shine annabi ya ce wa musulmin da suke Makka ake cikin wani hali na kunci, ya ce to ku iya yin hijira ku koma Madina, an ba ku dama. To daga nan ne annabi ya ce a fara fita, a fara fita. Za mu zo mu yi bayani bi tafsil nan gaba kaɗan insha Allah.
Fa badara nasu ila dalika, mutane suka kama hanya suka ta fita. Fa kana awwal man kharaja ila Madinati min ahli Makkah Abu Salamata Ibnu Abdul Asad. Mutum na farko da ya fara fita daga Makka, a riƙe sunan shi, mutum na farko cikin sabon annabi da ya fara fita ya tafi hijira daga Makka ya tafi Madina shine Abu Salamata ibn Abdul Asad. Huwa wa imra'atuhu Ummu Salama, da shi da matarsa Ummu Salama. Wace Ummu Salama? Wannan Ummu Salama da annabi ya aure ta. Shi yasa annabi ya kaddara ta yi lokacin da mijin ya mutu, annabi ya ce bari ya aure ta, saboda ka duba mijinta shine na farko da hijira. Shi yasa ana yin wafa'i, akwai wafa'i, akwai aure da ake na wafa'i, akwai aure da ake na tausayi, akwai aure da ake na jin kai. Ba wai dan mutum yana sha'awar auren ba, ba wai dan mutum yana da buƙatar auren ba. Akwai matan da akwai buƙatar a rufa musu asiri, a taimaka musu. Alal aƙalli tana ƙarƙashin kulawarka. Ka tuna abin da mijinta ya na hidima wa addinin Allah. Ya mutu ya tafi ya batta, kar a bari ta fada hannun wani kazami ko wani wanda bai da addinin, ga zafin mutuwar miji ga kuma canjin rayuwa. To shi yasa annabi yayi wannan sallallahu alaihi wa sallama. Fata basaddunahu, ta tsaya ta jira kafin shi ya fita. Ita Ummu Salama bata fita take ba. Wa muni'at sanatun min lihaqi biha, min lihaqi bihi. Abun mamaki, jiran da ta yi jira ne na dole. Malam tsare ta suka yi kafiran Maka, suka ce ba za ki je ko ina ba. Shekara guda suka ajiye ta tana kuka, shekara guda tana kuka, tana ku banni in tafi wajen mijina, ku banni in tafi wajen mijina. Sai da ta ce shekara cir suka sake ta. Za mu zo insha Allah cikin kisoshin za mu karanta, za mu kawo hakikanin abin da ya faru, ku ji abin tausayi, abin zubar da hawaye. Wahila bainaha wa baina waladiha, kuma aka raba ta tsakaninta da ɗanta. Akwai da suka ƙwace ɗan, suka cusa mata, ba dai kin musulunta ba, ba dai mijinki ya musulunta ba. Thumma kharajat ba'da sanati bi waladiha ila al-madina, sai da shekara guda ta aka dawo mata da ɗan, shi ma sai da aka nemi alfarma aka hada ta da ɗanta suka fita suka tafi Madina. Da suka zo za su tafi Madina aka rasa ya za a yi, sai da aka nemi wadda zai raka ta. Wa shayya'aha Usman ibn Talhata, Usman ibn Talha shine ya raka ta. Ibn Ishaq ya ruwaito wannan wato isnadi na hijirar wannan baiwar Allah da isnadi ingantacce min riwayat Salama ibn Amr ibn Abi Salama an jaddati Ummu Salama. Haka ya ruwaito a cikin sira. Ya raka ta bawan Allah, suka yi ta tafiya ko magana bai mata ba, har sai da aka je Madina, garin Madina. Ya ce nan ne Madinan ko? Ce eh. To kin ga dabinan garin Madina gawa da sauransu. Ce to ki shiga, za ki samu mijinki a nan. Sai ta je ta shiga ta tafi. Wa yuqalu inna Aba Salama hajara qabla al-aqabati al-akhira. Wasu malamai suka ce a Abu Salama nan yayi hijira ne kafin wannan mubaya'a din ta Aqaba ta ƙarshe din, wanda wasu malamai suka tafi akan haka, ba yanzu yayi ba, tun da farko yayi. Wallahu alam. Thumma kharaja an-nasu arsalan yatba'u ba'dhum ba'dha. Imam Ibn Kathir ya ce Allah shine masani. Sai mutane suka rinka fita a hankali kaɗan kaɗan, shine arsalan, kuma a ɓoye, waɗannan suna bin waɗannan, waɗannan suna bin waɗannan. To sai kuma ya zo magana akan shi hijirar, yaya bayanin hijirar ya kasance zuwa Madina. To kafin nan bari mu ɗauki bayanin dalla-dalla. Shi wannan bai'atul Aqaba din na gaya mana guda biyu ne. Wannan mubaya'a na faɗa, mubaya'a shine a samu taron mutane su zo su tsaya su ce suna tare da manzon Allah, ya mika hannunsa haka sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ɗora hannunsa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu sharuɗa da ƙa'idoji da dokoki wanda za a yi tafiya akan harkar da'awa, harkar addini. Idan mata kuma suka zo, hannu yake ɗaga haka, baya taɓa hannun mace. Amma in namiji ne zaka ɗora hannunka akan hannunsa haka, to haka ake mubaya'a. Amma mata idan sun zo suna can, sai ya ɗaga hannu, sai ya karanta musu sharuɗa ga ƙa'ida. Ita mubaya'an nan ta al'aqabatul ula wanda aka yi ta tsakanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da mutanen Madina.
Mu riƙe al'aqaba ɗin sunan wuri ne, bai'atul Aqaba, kamar a ce bai'atu Gadon Kaya, bai'atu Kurna, bai'atu Kano, bai'atu kaza, sunan wuri ne. Mutane cikin wannan na farkon nake magana, ta farkon caffar da aka yi manzo Allah ta farko, mutum 12 cikin mutanen Madina suka taho taron aikin hajji, suka haɗu da manzon Allah a wannan wuri da ake ce da shi Aqaba din. 10 daga cikin su cikin kabilar Khazraj ne, guda biyu kuma daga kabilar Aus ne. Wannan yana nuna cewa lalle al-Khazraj sun karɓi musulunci da yawa sama da al-Aus din a wancan lokaci din. Ubada ibn Samit al-Khazraji ya ba da labari dangane da mubaya'a, yake cewa ni ina cikin waɗanda suka yi mubaya'an nan ta farko da ni aka yi. Ya ce mu mutum 12 ne, muka zo muka samu manzon Allah, muka tarar da shi a wannan wurin, muka yi masa mubaya'a irin mubaya'a ta mata, babu wani maganar yaƙi, bai mana maganar yaƙi ba, bai ce za a je a yi yaƙi ba. Shi yasa na gaya muku lokacin muke karanta isar yaƙin Badar a karatunmu na Bukhari, sai muka ce da aka zo mutanen Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce za a tafi yaƙi, to sai annabi ya juya kansu ya ce to yaya, kun amince za a yi yaƙin nan da ku ko yaya, me ya ra'ayinku? Sai malamai suka ce eh, me yasa ya musu wannan tambaya? Saboda a lokacin da aka yi wannan mubayan bai musu magana cewa za a fita wajen Madina a yi yaƙi su kare shi a wajen Madina ba, yayi da su ne akan duk kariyar da za su bashi a cikin Madina ne, Badar ko wajen Madina ne. To shine wato aka yi babu maganar yaƙi, saboda lokacin ba a farlanta yaƙin ba, saboda jihadi gaba ɗaya ba sai da aka koma Madina ba ne, ai sai da aka sauka a Madina, sai da aka hijira aka zauna a Madina, Allah ya farlanta jihadi. So kaga yanzu da suka yi mai mubaya ba a Makka ba ne kafin ya hijira, to kaga ba maganar cewa za a yi yaƙi ko. To shine bai'atun nisa din da ake faɗa, ala bai'atun nisa. Yace da su babu shirka, babu sata, babu zina, babu kisan 'ya'ya saboda tsoron talauci mutum ya kashe 'ya'yansa. Duk mun yi wannan bayani, ba ƙarya, babu saba wa annabi din. Yace in kun cika wannan to kuna da aljanna, idan kuma kun yi gishi kuka saba to shikenan al'amarin ku yana wajen Allah, in ya ga dama ya muku azaba, in ya ga dama kuma ya yafe muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya musu wannan mubaya, ya gaya musu, shikenan ya rabu da su. Suka ce za su haɗa kaya su koma wato Madina. To da suka zo za su koma, shine annabi ya ce to bari nema muku malami da zai kasance tare da ku ya karantar da ku. Kaga wannan yake nuna idan an musulunta ba musuluntar da mutane ba, karantar da su. Yanzu wannan mutanen Madina ne sun musulunta, sun zo sun nuna wa annabi cewa suna musulunci, to kuma annabin baya nan yana Makka, kaga dole a samu malami da zai karantar da su. To sai yake nuna mana addini ba a yin sa babu karatu. Musulunci dai, in dai musulunci ne ba gargajiya ba, to bai zai yi ai babu karatu ba. In dai waɗannan sahabban a matsayin su na sahabbai da suka rayu a zamanin annabi sai da suka buƙaci malami da zai karantar da su, ya kamata mutum ya zo yana rayuwa a wurin da ba a karatu, mutum yana rayuwa a wurin da ba zai je a ɗumama masa imaninsa ba, mutum ya rinka rayuwa a wurin da ba za a ce da shi Allah ya ce annabi ya ce wai kawai mutane a zauna shiru, kawai sai dai a zo a yi sallah a masallaci kawai shikenan a kukule masallaci a tafi, ba a wa'azi, ba a karantarwa, ba za a koya mutane sallah ba, ba za a koya mutane zamantakewar aure ba, ba za a nuna musu ya ake kasuwanci a musulunci ba, ba za a nuna musu hanyoyin da zai ke halakar da su ba, ba za a nuna musu hanyoyin da za su samu shirya ba. An taba addini haka? To ba haka ba ne. Kar mutum ya yadda ya zabar wa kansa wannan rayuwar, rayuwar da baya zuwa ya nemi ilimi. Kar ka yaudari kanka wallahi, kar ka yaudari kanka. Waya da kake da ita kake bugawa kullum sai ka mata caji, haka ne? Caji biyu, caji na wuta da cajin kuɗi. Ga ta waya ne amma ba za ka ci moriyarta ba sai ka mata wannan. To shikenan imanin ka fa, musuluncin ka fa, ha kawai sai dai ka zo kai ta sallah ba inda za a tunatar da kai, kuma kai ba wahayi ake maka ba, kuma kai ba dan annabi ba, ba jikansa ba, Ba kanin mala'ika Jibrilu ba? Kana yaudarar kanka ne wallahi. Ku daina ɓata kanku lokaci. Mutum ya je ya nemi ilimi ya kori jahilci. Mutum baya rayuwa sai ya yi wanka, dole sai da watsa ruwa. In baka watsa ruwa, akwai lokacin da ka zo wuri ba zai zauna ba, duk tashi za mu yi mu baka wuri. To haka abin yake, mu fahimci wannan. Annabi ya ce bari in haɗa ku da babban malami Mus'ab ibn Umair, wannan yaro matashi mahaddacin Alqur'ani. Ya ce ku je, yu'allimukum ad-din, ya koya muku addini, wa yuqri'ukum al-Qur'an, ya koya muku karatun Alqur'ani. Shi yasa ma a Madina ake ce da Mus'ab al-Muqri. Me al-Muqri? Saboda shi ya girgije Madinan farko da Qur'ani. Mus'ab, wannan yaro matashi, ƙaramin yaro, ko aure bai ba, Annabi ya tura shi a matsayin wakilinsa. Shi yake musu limanci a sallah waɗannan mutane. Manzo Allah ya zaɓe shi a bisa ilimi da bisa cancanta da bisa dacewa. Ya je zauna a Madina, kawai aikinsa da'awa da karantar da su. To shine asalin zaɓar malami ko tashin malami a ajiye shi a cikin al'umma kawai ya rinka koya musu addini. Ba kuna ɗaukan 'yan bijilanti ba, ba kuna ɗaukan masu gadin unguwa ba, ba kuna ɗaukan masu shara ba, kuna biyan su a wata. Me yasa ba za ku ɗauki malami ba a unguwarku? Kuna da masallaci, ku ɗauki nauyinsa, ku kama masa gidan haya da shi da iyalinsa, ya rinka zuwa yana muku sallah, yana karantar da ku addini. Idan mai shara yana da muhimmanci, mai koya muku addini bai da muhimmanci? Wanda zai zo muku sallah da Ramadan, ya muku tafsiri, ya muku karatu, akwai laifi? Wani kuɗin mai sharan da zaka biya a gidanka ma, abin da kake biyan mai shara a gidanka baka biyan limamin unguwarku. Limamin unguwar kuɗin da zai ja bai kai kuɗin mai sharan da kake biya ba, ko direban gidanka ko masu hidiman gidanka. Wani ya ce min wallahi wani mutum matarsa guda ɗaya, 'yan aikinta kawai guda bakwai ne, masu mata aiki mutum bakwai haka ya ɗaukan mata. Kuma dan uwanka ne wallahi, kuna sallah da shi a masallacin unguwar kuma, mutum bakwai. Kai, wannan mata ta ji daɗi, yar gata. Ya ce ba abin da take daidai da pampas na yaro ba ta iya cire shi, ba ta ma san tsarki ba, gadanta ba ta iya gyarawa, tana kwanciya turke ta kawai sai dai ciyar da ita abinci. Sai ka ce an turke rago ana abin nan ɗinsa. Ko ya haƙuri fa, ba cewa ne kar a taimaki mata ba, a taimaka musu, Allah ya taimake su. Ai dama yawanci masu mata ɗaya ne suke wannan abu, in ji Alhaji Ibrahim. A yi haƙuri. So kaga ashe akwai wuraren da ake kashe kuɗi, wataƙila amfaninsa is lesser, amfaninsa bai kai abin da ya shafi harkar da'awar addini ba. Allah ya gyara mana. Ya je ta karantar da su Alƙur'ani, yana musu limanci, yana bin su gida-gida, yana karanta musu Alƙur'ani. Alhamdulillah, haddar Mus'ab aka ce ta yi masa amfani, kuma yana da nutsuwa da kyakkyawan halitta, ai da kyakkyawan ɗabi'a, sannan kuma yana da hikima sosai da ƙarfin imani da hamasa a cikin addini, yana da karsashi. Shi yasa Allah ya taimake shi, yan watanni kaɗan yayi, labari ya zo manzon Allah na farin ciki cewa Mus'ab ya karaɗe Madina fa, ya karaɗe Madina, ya shigar da musulunci. Mafi yawa yawan gidajen Madina, mafi yawa yawan gidajen Madina ya shigar da al-Islam, kuma ya sama wa musulunci ansara. Dukkan al-ansar ɗin Madina ɗin nan, 'yan Madina suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai training na Mus'ab, yayi ta nuna musu darajar manzon Allah kafin annabi ya zo. Yace kun gani, almajirinsa ne, ni sahabinsa ne, saboda son sa da ƙaunarsa da kyawun ɗabi'arsa ya turo ni in zo in karantar da ku addini. Suka yi ta sha'awar manzon Allah kafin ya zo sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya taimaka, wato ya samar da manya-manyan sahabbai cikin 'yan Madina irin su Sa'ad ibn Mu'az da Usaid ibn Hudayr. Su ma waɗannan shugabanni ne, jagorori. Musuluntansu ya sa jama'a da yawa suka musulunta. Alhamdulillahi, ambasadancin Mus'ab ibn Umair ya yi amfani. Wannan shine farkon ambasada a musulunci, shine ya yi ambasada, dan aike da ake tura shi wakilci ƙasa. To shi wannan shine ambasadan annabi, ambasadan musulunci a Madina.
Daga nan ne ƙasashe suka samu wannan, suke tura wakilansu ƙasashe. Alhamdulillah, ya yi dukkan abin da ya kamata ya yi, kuma manzon Allah ya faɗi alkhairi a kansa har sai da annabi ya dawo Madina. Za mu zo mu karanta da ku insha Allah ta'ala. Aka zo aka tafi yaƙin Uhud, aka je aka kashe Mus'ab a can. Ya haƙura da zaman Makkan gabaki ɗaya. Mus'ab ibn Umair da ya zo ya sauka ne a gidan As'ad ibn Zurara. Yana da kyau mu riƙe ko a gidan wa ya sauka a Madina? As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara shi ya karɓi bakoncinsa. Musulmi sun samu nishaɗi ƙwarai da gaske. Alharakar da'awiyya ta yi ƙarfi, kai ka ce annabin ne a cikin Madina. Ya bi tsari na Alƙur'ani a cikin da'awarsa. Abinda Ƙur'ani ya karanta na ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan hanyar ya bi, kai da'awa zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima. Wa'azi yana buƙatar hikima, shi yasa mai wa'azi ya kamata ya zama Hakim. Akwai abin da wani lokacin bai buƙatar direct ka ce Allah ya ce, annabi ya ce. Cikin hikima da dabara, hankali a hankali kana raba, kana jan hankalin mutane, sai su gamsu da abin da zaka faɗa. Kana ɗora musu aya sai su ji ta zauna. Amma in baka yi hikima ba, kawai ka ɗauko ayar ka faɗa ba tare da kayi bayani ba, to wani zai ga kai, wannan addinin ku ba matsala a cikinsa. Idan za ka yi jayayya da mutum wanda bai gane addini ba, ka yi jayayya da shi da kyakkyawan jayayya da haƙuri. Huwa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shine ya san waɗanda suke ɓata su bar hanyarsa, sannan kuma shine wanda yake sanin shiryayyu, waɗanda suke shiryayyu ba waɗanda suke kan wato ɓata ba. Akwai fa'idoji da aka samu dangane da wannan mubaya a bai'atul aqabatul ula kenan. Mun gama ta wannan mubaya ta farko. Kun ji mun gaya muku sun zo sun yi mubaya, annabi ya tura Musa. A wata riwaya da Abdullah bin Umm Maktum ko manzo Allah yayi takhtit ne, tsari yayi. Kamar zaka gina gida sai kayi plan ko sai an zana gidan kafin a zo a fara dora foundation ɗinsa. To kafin annabi ya je Madina sai da ya planning sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga wannan yana nuna mana musulunci yana buƙatar tsari kenan. Yawwa, yana buƙatar tsari, babban tsari kuma ba kuma na wasa ba. Dalilai da yawa suka sa musulunci ya yaɗu a Madina kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar haka. Na farko dai, abin da Allah ya sanya wa waɗannan ƙabilu na Al-Khazraj na son musuluncin da a ƙabilar Al-Aus, su kuma suna da taushin sha'ani, taushi ne da su, suna da ba su da wahalar sha'ani, ba su da wuce gona da iri wajen girman kai da nuna isa da ƙin baƙi, sannan kuma ba a shaide su da iyakar gaskiya ba. Kuma wannan ya nuna cewa Allah ya shirya wa annabi Madina ne don ya samu waɗannan mutanen da za su yi wa musulunci aiki. Yau gashi sun yi wa addinin Allah aiki, duniya tana amfanuwa da ainihin wato hidimar da suka yi wa addinin Allah. Allah ya ce walladina tabawwa'u ad-dar wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Allah ya yabe su, ya faɗi kyawawan halinsu, mutane ne masu kyauta, masu bayarwa. Sai mutum yana cikin jin yunwa sai ya ɗauka ya ba wani, yunwar da za ta iya kashe shi, amma zai iya haƙura ya ba wa wani, kuma baya jin son abin da zai ba wani, ya ji yana son wannan abin, in ya zo zai bayar sai ya ji wannan abin kawai ya zama na wani ba ya zama nasa ba. Shi yasa Allah ce man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya sa Allah ya kare shi daga rowar ran shi, to yana cikin waɗanda suka rabauta. Duk wanda kaga yana ba da kyauta, to ya yaƙi zuciyarsa ne ya hana ta rowa. Duk wanda kuma kaga baya iya zarewa ya bayar, to wannan yana nuna mummunan zuciyarsa ta fi ƙarfinsa ta yadda za ta halakar da shi. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Allah ya ce lallai farai tana fa umarni da mummuna. Ka sani zuciyarka fa za ta iya umartanka da akasi. Wani lokacin iyalinka ne za ka yi musu hidima, wallahi zuciyar sai ta hana ka. Wani lokacin mahaifinka ne za ka taimake shi, wallahi zuciyarka sai ta nuna ma kai, ai al'amura sun yawa, ai haƙuri a ƙyale shi, daga baya a masa.
Wani lokacin mahaifiyarka ce tana cikin wani hali na kakanika, ka dafa mata, wallahi malam sai zuciyarka ta hana ka. Akwai kuma lokacin da wasu za su hana ka. Za ka zo za ka yi alheri, in dai kai shawara to sai ka ga wani ya hana ka. Alheri ne za ka yi, ka ce bari kai shawara ko da matarka, ko bari kai shawara da yayanka, ko da babanka, ko da mahaifiyarka wani lokacin, ko da ƙaninka, ko wani danginka, ko yaranka a kasuwa. Wallahi malam sai kaga an hana ka. A'a Alhaji, ai yanzu yanayin al'amuran sun canja, kaga yadda abubuwa, abi a hankali, saboda yanayin ba a san ina za a kai ba. Shikenan, abi a hankali, abi a hankali, ashe ajalinka ya kusa. Sun hana ka ba ka yi ba, zai fada layin gado. In suka ci gado kuma ba lallai ba ne su yi aikin alheri da shi. Shine wani ya ce ai malam ni in na tashi aikin alheri, in dai alheri ne, tunda alheri ne, ya ce ai bana ma zuwa bata lokacin je in ce wa matata zan yi kaza, zan yi kaza, sai na buga in ce in kai takarda wa 'ya'yana da ma in ce kusa hannu, zan sai fili masallaci, sai na yi shawara. Kalar a zo a ce a'a ba haka ya kamata kai ba, zan gina masallaci, sai na zo na yi shawara da kai, wataƙila ka zo ka ce mun kan na yi. Tunda alheri ne, zamansa alherin ya isa. Kana yin shawara ne akan abin da watakila baka san ƙarshen sa ba zai zama alheri ko sharri, amma nan is purely khair, alheri ne gaba ɗayansa a ciki. Yace kawai sai dai ku ga takarda, wallahi takarda kawai zan kawo, lauya sa hannu, shi ma bana ba shawara, sa hannu, ƴaƴana sa hannu, wuri kaza na yi kaza, abu kaza na yi kaza, shikenan. Wanda yake buƙata sa hannu, wanda ko bai da buƙata to sai dai ma a ji na yi. Bari in gaya muku wani abu, bari in gaya muku wani abu don mu gane rayuwa ɗin nan. Ɗan adam wato ka fahimce shi zai taimake ka a rayuwa. Wani mutum ne Allah ya masa wadata da rufin asiri, sai ya je ya siyo wani abu haka, abin siyowa ya bawa atamfa ce, sai ya siyo matansa, sai ya siyo mahaifiyarsa irin atamfar. Sai suka ce wannan tawaye, ka san mata in ka kawo abu gida, in sun fa bayan sun ɗauki nasu, to in da wani abu sai an ce kuma wannan kuma nawa, gaba ɗaya hankalinsu sai ya dawo kan wannan ɗin, wannan kuma nawaye, wannan kuma ina za ka kai, wai dole sai ka faɗi ina za ka kai. Ya ce na uwata ne, mahaifiyata ne. Sai wannan matar sai ta ce masa sai ka je ka kwanta da ita, da za ka zo ka daidaita mu da ita, ka je ka kwanta da ita. Malam ta tada hayaniya a gidan nan. Malam ya ce wance me ya zafi haka da wannan bakar magana? Dan me za ka zo duk abin da ka yi mana sai ka yi wa mahaifiyarka, kuma sai ka zo ka nuna mana? Kaga matan zamani ko? Matan zamani. Ya ce to na sake ki. Ya kuka ce alhamdulillah? An yi sakin aure kuma kuna alhamdulillah? Ya ce haɗa kayanki ki tafi gidanku. Ya buɗe mata wuta. Na sallame ki. Ta tafi. Sai da ta shekara 20 ba ta samu mai aurenta ba. 20 zaman zawarci. Kuma fa da sauran yarintarta. Shekara 20 ta zaunu. Daga baya Allah ka mata wanda za su ƙarisa da shi. Yanzu wannan fa ba fa shawartar ta yayi ba. Ina ba ku misali ne akan shawara wajen aikin alheri, akwai wanda zai hana ka. Yanzu wannan matar in zai zo ya shawara da ita akan zai taimaki yayansa, za ta goyi bayan shi? To karanta su ake, ka fahimci ina ta tinkara, ta fuskanta. In tana da hankali mai sani ya kamata ne, to ba laifi a tattauna da ita. In ku shagga ce haka take ba ta da hankali, to kawai sai dai ta ga ana yi. Irin waɗannan misalan suna nan da yawa. Wata ta tafka irin wannan shirman, su ma duk akan mata ne. Aka sake ta, mijin ya sallame ta.
Zaman zawarci, tana da yarta karama. Akar makalla ba ta samu mijin za ta aura ba sai da yan nan ta girma, ta zama budurwa, ta shiga makaranta, ta gama. Sannan aka zo tana tunkarar shekara 20 da wani abu, sannan yarinyar fa ta samu miji, ta yi aure. Uwarta bazawara ce, tana zawarci. Suka yi ta layin, tana wanka, tana dan fita unguwa, tana neman bazawari. Ita ma yar tana fita tana neman ma'auri. Allah ya kawo wa yar, ita ta fara samu. Sai da yar ta samu ma'auri, ta aurar da ita. Bayan ta aurar da ita, ta zauna gidan mijinta, Allah ya kawo mata mijin da za ta aura. Yanzu wannan ba wa'azi ba ne? Kuma da yake ba ta da rabo, ta je ta shiga gidan auren. Rashin kirkin da ya ba a daina ba, wani abu ya haɗa ta da mijin, sai da ta karya shi bal, hannunsa ta kama ta karya shi bal. Ya ce har da karya? Ya ce na sake ki. Duka wallahi malam, wasu kisoshi ne masu abun mamaki, wato halin mutane. Malam, Allah gyara halin mu kawai. So ku yi alheri, ku yi alheri, mu aikata alheri, mu yi fata alheri. Kuma Allah ya gaya mana waɗannan mutane suna iya haƙuri da abin da suka mallaka su ba wa wani. Suna son wannan abun sai su nuna ba sa so, sun fi son ɗan uwansu ya samu. Bai'atul aqabatu saniya, ita ta biyu din ta ƙarshe. Jabir bin Abdullahi yake cewa, mun gama ta farkon, yan ta biyu za mu magana. Jabir dan Abdullahi yake cewa mu sahabbai mun haɗu muka ce hatta mata natruk Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yutrad fi jibali Makka. Suna zaune a Madina sai suke jin labarin annabi yana gamuwa da matsaloli da damuwa, har ana koran shi yana tsallaka duwatsu a Makka, ana neman su za a kashe shi. Su Jabir suka ce yaya za mu zo mu zauna a Madina, mu muna matsayin musulmi, annabinmu ana masa wulakanci a Makka, ana ta tsoratar da shi. Ya ce a take daga Madina muka haɗa mutum 70. Kun ga can mutum 12 muka ce ko? To yanzu kaga musulunci ya yi ƙarfi, suna ta jin labarin ya ne ne. Suka haɗa mutum 70 suka je suka tarar da manzon Allah a wannan wuri dai, a wannan akaba din wanda aka yi wannan mubaya'a ta farko. Muka haɗu, ya ce amma fa a tsorace, mutum ɗaiɗai muke zuwa, mutum ɗaya sai biyu su je su zauna a wurin, mutum ɗaya sai biyu su je, mutum ɗaya sai biyu, saboda muna jin tsoron me zai iya biyo baya. Suka ce ya Rasulallah, ga munan mun zo za mu maka mubaya'a, mu karfafe ka, mun ji halin da kake ciki, alama nubayi'uka, akan me za mu yi ma mubaya'a? Sai annabi ya tashi ya miƙe ya ce to tubayi'uni ala sam'i wa ta'a, ku yi mun mubaya'a, ku ji, ku yi mun da'a, fi nashati, lokacin a cikin nishadi, wal kurhi, da kuma ba kwa so, ko kuna so ko ba kwa so, in nace ayi to ayi, ko kuna cikin kasala kuma ku tashi ku yi. Wan nafaqati fil usri wal yusr, addini na akwai ciyarwa, lalle za ku rinka ciyar da mabukata cikin kunci ko cikin yalwa, ko kuna cikin rashi za ku taimaki wasu, sannan ko kuna cikin wadata za ku taimaki wasu. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Yace al'amru bil ma'ruf, a addini na akwai wa'azi da fadakarwa, za a ce a daina kaza, a aikata kaza. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Wallahi anil munkar, hani akan barna, kun yadda? Suka ce za su yi. Yace sannan kuma ku rinka faɗan gaskiya, wala takhafu fillahi lawmata la'imin, kada ku ji tsoron kowa zargin mai zargi wajen faɗin gaskiya. Yace kuma kun yadda? Suka ce mun yadda. Yace to ala an tansuruni, za ku taimake ni, za ku agaza mu, fatamna'uni idza qadimtu alaikum, za ku bani kariya in na baro gari na na Makka inda yake mahaifa ta, na dawo Madina. Kaga an fara shirin magana ya za a koma kenan. Yanzu ana in kun gane muna ta muqaddima ne yaya annabi ya hijira ya koma Makka ya koma Madina. Kun yadda in dawo garin ku, za ku taimaka mu irin yadda kuke bawa kanku kariya da matanku da 'ya'yanku, ni kuma na muku albashi da albishirin gidan aljanna. Allahu akbar. Kaga kenan in sun taimake shi idan ya dawo din ya tallata musu zai yi hijiran, Amma ba wai taimakon na banza ba ne, in sun yi taimakon su kuma yan aljanna ne. Wannan ne ya nuna cewa sahabban annabi da suka karɓi manzon Allah al-ansaru dukansu yan aljanna ne. To ai alƙawari annabi yayi, ya ce in na zo kun karɓe ni, kun taimake ni, za ku mun kaza, ni kuma na muku alƙawarin aljanna, kun yadda? Suka ce sun yadda. To duk abin da suke masa gaba ɗaya ɗin nan suna tunanin wannan alƙawarin da ya musu zai ba su aljanna. Kuna tsammanin annabi zai saba? To sai wani kuma dan shi'a ya zo ya kira sunan su ya lissafo ya ce kafirai ne, sai mu yadda? Kaga ilimi ko? Shikenan muka tashi ɗaya bayan ɗaya muka yi mu mubaya'a. Manzo Allah ya riƙe hannun As'ad ibn Zurara, yaro ne a cikin su, ya riƙe hannunsa ya ce to ya ku mutanen Madina, ku bi a hankali. Ku bi a hankali, ku kula da wannan. Shi As'ad ibn Zurara din ya tashi yake cewa ya Rasul, ya jama'a, ku sani cewa ba mu yi doguwar tafiyan nan muka taho nan ba wurin annabi a nan Makka ba, face mun san cewa shi manzon Allah ne, kuma mun sani cewa fitar da shi daga nan Makka mu dawo da shi garinmu, kai kamar mun raba shi da sauran Larabawa ne na duniya gabaki ɗaya, kuma lallai dole jini zai zuba, lallai za a samu kaza, za a samu kaza. Ya ce to amma na san ku mutanen Madina mutane ne masu haƙuri da juriya, sannan kuma mutane ne masu karamci. Ku yi wannan, ladan ku yana wajen Allah. Kar ku je wa kanku tsoro, kar ku damu. Allahu akbar. Malamai suka cewa shi As'ad ibn Zurara a lokacin da ya fara faɗin wannan magana, kamar sun fahimci cewa yana tsoratar da su ne mubaya'a wa annabi ɗin nan fa zai jawo faɗa. Ina so ku gane wannan maganar. Mubaya'a wa annabi zai iya jawo faɗa, zai iya jawo mu shiga kaza, mu yi yaƙi, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza da sauran. Babban aiki ne. Malam sai suka ce ya Sa'ad, gafara ka ba mu wuri, ka matsa, wallahi ba za mu bar wannan mubaya ba, wallahi sai mun yi ta yau, kuma muna tare da manzon Allah duk yanda za a yi, sallallahu alaihi wasallam, ba za mu bari ba. Muka tashi muka yi manzon Allah mubaya'a ɗaya bayan ɗaya. Haka mutanen Madina suka yi wa manzon Allah mubaya'a na ala ta'ati wan nusrati, za su yi wa annabi da'a kuma za su taimake shi, kuma wal harb a lokacin ya ce musu hadda al harb, kamar yadda Ubada ibn Samit yayi bayani. Annabi ya sake cewa a lokacin, a riwaya aka ce Abbas, kamar yadda na faɗa da su, baffan shi ya ce bari zan zo in ji meye, dan kar a zo a ce za a tafi da annabi ba tare da wasu sharuɗa masu ƙarfi ba. Ya ce inni uhibbu an ahdura amra ibn akhi, ni ina so in halarci al'amarin ɗan ɗan uwana, in ji yaya abun, kar mutanen Madina su zo su ɗauke shi ba tare da wani kwakwaran alkawari ba. Shi ya ma fara yin magana, ya ce to ina shaida muku ya ko mutanen Madina, ku sani cewa manzon Allah yana kan kariya. A haka ɗin kar ku ɗauka bai da kariya, mu ƴan uwansa ne kuma muna son sa, kar ku ɗauka ba ma son sa. Amma yana so zai yi hijira, ya yi sha'awar ya hijira ya koma Madina saboda musulunci ya yi ƙarfi a can, kuma mutanen Madina suna son sa. Ina so in tabbatar, shin ku mutanen Madina a shirye kuke za ku ba wa Muhammadu kariya? Sai mu ƙyale shi. Ko ba za ku ba shi kariya ba, to wallahi ba inda za shi. Sai mutanen Madina suka ce wa Abbas, suka ce ka bar annabi ya yi magana mana, ka bar shi ya yi magana, ka bar shi ya yi magana. Ya suka ce ya manzan Allah, ka faɗi duk sharaɗin da kake so ka shimfiɗa mana kafin ka hijira nan, ko me faɗa. Ya ce to ni ina goyon bayan abin da Abbas ya faɗa, In ji annabi. Yace kuma zan yadda in karɓi mubaya'a ku ne da sharaɗin za ku bani kariya, kar a zo a mun shigo shigo ba zurfi, kamar yadda kuke kare 'ya'yanku da matanku gabaki ɗaya. Albara ibn Ma'rur ya riƙe hannun annabi a wannan lokacin, ya kama hannun shi, yake ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, lam namna annaka mimma namna minhu uzurana, wallahi za mu baka kariya kamar yadda muke ba da kariya wato wa ainihin wato kanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya. Babu gudu babu ja da baya. Albara ibn Ma'rur fa bayyana ya Rasulullah, ya Rasulullah, yi mana mubaya ya manzan Allah. Fa nahnu wallahi ahlul harbi, muna so mu shaida ma ya manzan Allah, mu fa mutanen Madina fa mun iya yaki, kuma ahlul halaqati, muna da kayan yaƙi. Warisna kabiran an kabir, mun gada daga iyayenmu ne, ba mu tsorata ba ne mu, kar a taba zamanin mutanen Makka su ɗauka an ka dawo Madina za mu tsorata mu gudu mu barka a wulaƙanta ka. Yana cikin magana sai Abul Haitham ibn Tayyihan ya yanke shi, ya dakatar da shi, ya ce ya Rasulullah, ya ce akwai kulle-kulle na igiyoyi da muka yi tsakaninmu da Yahudawa, ina shaida maka za mu yanke wannan alaƙar da mu da Yahudawa. To kar mu zo mu yanke wannan alaƙar, kai kuma ka zo garin Madina idan kai ƙarfi kaga ka kafu kuma ka ce za ka daɗa komawa garin ku Makka, mu kuma ka ƙyale mu. Ba ku gane ba ko? Shi wannan Abul Haitham Ibnu At-Tayyihan yana so ya nuna to yanzu in mun yi wannan alkawarin kai ka gaya mana wannan, mu kuma muka zo muka yanke alakar mu da sauran Yahudawa da suke tare da mu da makota wanda ba sa kan addinin mu, saboda ka zo muka tare wajenka, karfa idan ka zo ka yi ƙarfi a Madina kuma ka tashi ka tafi ka ƙyale mu. Ka ga Balarabe da wayo ko? To wannan shine abin da nake gaya muku, wato zurfin tunani. Ka gane duk abin da zaka yi a rayuwa ka rinka tunani, in suka kawo maka abu gashi wannan kaza kaza ne, kar ka masa ganin nan, kar ka masa ganin yanzu, ka masa ganin gobe. Ina fatan kana fahimta. Komai kar ka masa ganin yanzu, ka masa ganin gobe, jibi, gata, shekara kaza. To shine ake cin moriyar rayuwa. Amma duk wanda yake da gaggawa bai tsaya ya karanta abu karatu na tanutsu, to shine ke nadama. Yanzu kaga wannan ai tunani ne, ai duk waye hankalinsa zai zo nan gurin, kawai ɗauki ake annabi din ya dawo, duk da ba haka annabi zai yi ba. To amma suna tunanin kar kuma su zo su ba da kariya manzo Allah su taimake shi, kuma shi daga baya in yayi ƙarfi ya ce bari ya koma garin su, tunda daman Madina ba garin su ba ne. Mu kuma idan ka ƙyale mu mu zo mu shiga matsala, su dawo kan mu su ta mana azaba. Ka san me manzo Allah sai yi dariya, sai murmushi. Annabi ya ce addamu dam, ya ce wallahi jini na jinin ku, jinin ku jini na, in an rusa ku an rusa ni, in an rusa ni an rusa ku, kuma aminci na amincin ku. Ya ce ni da ku haka tib da taya a haɗe. Haka annabi ya gaya musu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce uharib man harabtum, duk wanda kuka yaƙe shi ina shaida muku wallahi ni ma da ku da ni za a je a yaƙe shi. Sannan duk wanda kuka ce za ku zauna lafiya da shi kuma shi ma ina tare da shi za mu zauna lafiya da shi. So babu gudu babu ja da baya. Ya ce kai ku fito mun da mutum 12 a cikin ku, in kafa musu sharuɗa da ƙa'idoji mu je. Sai suka fitar da mutum 9 cikin Alkhazraj, suka fitar masa mutum 3 a cikin Al'aus. Manzo Allah ya ce ku koma garin ku. Ya gaya musu duk abin da zai gaya musu na ƙa'idoji da muka faɗa a baya. Ya ce to ku tafi gidajen ku, ku tafi masaukin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai aka jiyo karan shedan. Shedani da mutane wani ne aka jiyo, kamar yadda riwaya ta faɗa. Da manzo Allah ya ce ku tafi, sai suka jiyo wani ƙara ko wata magana, wani yana tsoratar da Qurayshawa.
Kuma yana gaya wa shi annabi din, wallahi wallahi mu ma nan din za mu baka kariya, mun rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, idan kana so mu ma din za mu baka kariya. Kamar yaya? Kai ya fita kenan. To amma shaidanci ne. Shikenan a lokacin sai suka ce su suna so a ba su dama za su fita, kamar yadda na faɗa ɗazu, a ba su dama za su fita su yaƙi kafiran da suke wannan wurin. Annabi ya ce ba umarce mu da yin haka ba, na ce ku tafi masaukin ku, ba maganin yaƙi yanzu a nan, saboda Allah bai ce yaƙi a Makka ba, ko bai ce yaƙi ba. Washe gari, gari yana wayewa sai ga manya-manyan Ƙuraishawa sun taho wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna tambayan waɗannan mutanen, suna tambayan Annabi, mun ji labarin an yi wani taro jiya cewa wasu sun zo daga Madina za su taimaki manzon Allah, za su taimaki Muhammadu kai, tunda su ba su yadda manzon Allah ba ne. Kuma mun ji ana cewa ma akwai wani maganar hijira, har ma wai ana kiransa ya hijira da shi da mutanensa. To akwai mushrikai a cikin al-Khazraj da al-Aus din, mushrikai kafirai. Sai suka yi rantsuwa suka ce wallahi mu ba ruwanmu, wallahi haka bata faru ba, mu ina ruwanmu da shi. Su kuma musulmi a lokacin saboda ana cikin tsoro, sai wancan ya kalli wannan cikin yan Madina kenan, wancan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, aka yi shiru. Yaya za a yi? An shiga cikin firgici, an shiga cikin tsoro. Da ƙarshe dai abu ya bayyana cewa za su yi lalle an yi, kuma lalle za a yi hijiran nan, ai kuma lalle za su tafi, kuma za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wallahi za su agaza masa da dukkan abin da Allah ya hore musu. Daga nan kafiran Makka suka fara kimtsi da shirin tanadi na yakar su kuma mutanen Madina in sun karɓi annabi. Shine za ku yi tuna karatunmu na baya, ai sun faɗa cewa ba kuna gadara za ku karɓi Muhammadu, za ku taimaka masa, za ku masa kaza ba, to za mu yi faɗa da ku. Suka koma garinsu. Annabi yana dawowa Makka, Allah ya bashi umarni ya ce ka gaya wa musulmi duk wanda yake da sha'awar ya hijira ya koma Madina, an buɗe ƙofa ya tafi. Annabi ya tara su ya gaya musu ya ce amma ku fita a ɓoye saboda Ƙurayshawa za su datse muku hanya. Haka ake fita, mutum biyu uku sai su fita a ɓoye, mutum biyu uku sai su fita a ɓoye, mutum biyar, mutum 10 a ɓoye haka. Wani lokacin cikin dare ana bacci, wani lokacin ba a farka ba. Haka suka yi ta fita, kawai sai aka ga musulmi suna ta zare jiki suna raguwa. Shi ko annabi yana nan a zaune. In an yi magana ya ce a to ganin dama suka yi, tunda kun hana su su bautawa Allah a nan, bari su tafi inda za su bautawa Allah. Suka ce to sa ga yadda shi Muhammadin zai fita. Sai aka sa ido, aka ce ana fakon yaushe Muhammadin zai fita, duk ranar da zai fita za su datse hanya. Ka duba wulakanci fa, ka duba wulakanci, su hana shi yayi bauta kuma su hana shi fita. To yaya ya fita shine karatunmu na sati mai zuwa insha Allah. Yaya annabi ya fita ya hijira ya koma Madina shine in kun gani a littafin Rawu al-hijra ila Madina ko abinda muka faɗa ne dai Allah ka ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.